Kuma idan ka saki matarka saki raja'i, sakin da zaka iya dawo da ka cewa na dawo da ita ta koma, to hukuncin ta hukuncin matarka ne. Kawai saduwa ne ba za ku yi da ita ba sai da niyya, sai da niyyan dawo da ita. Kai zaka ciyar da ita, kai zaka bata wurin zama. Har Allah ta'ala ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Kada ka fidda su daga gidajensu. Wato su gidaje ana dangantawa mata su. Gashi ɗakinka ne kai ka gina, amma kuma sai a ce ɗakinta. To kar ka fidda ita daga ɗakinta wanda mallakanka ne kuma, amma ɗakinta ne tunda tana ciki. Ita ma kar ta fita sai ta zo da alfasha. Idan ta yi wani laifin da bayan da za a yi ta zauna, tana zagin iyayen miji, ko tana ɗaukan wuƙa za ta bi uwar gida ko amarya kishiyanta kenan, ko kuma abu ne wanda kawai ba zai a zauna ba, to wannan in ka sake ta ta tafi gidansu ta je ta yi idda. Akwai matsala, akwai faɗa, akwai rashin hankali da alfasha, ko kuma ta yi zina ne ka sake ta, wannan ba sai ta zauna ba, sai ba za ta yi idda a gidanka ba, ka sallame ta ta tafi gidansu. Amma in ba irin wannan ba, to tana da haƙƙi na ciyarwa da kuma wato ainihin wurin zama. Sannan kuma inda za ka rasu bayan ka saki matarka saki wanda yake raja'i, wanda za ka iya dawo da ita saki ɗaya ko biyu ba tare da ta baka wani abu ba, to idan ka rasu za ta maka takaba, sannan za ta ci gadonka. Za ta maka takaba kuma za ta ci gado, don kamar matanka take.